Barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen a hutun a rabin lokaci. A kamar yadda sanarwa ya gabata cewar yau a ɗakin watsa shirye-shiryen namu muna tare ne da wasu matashin 'yan siyasa wanda yake za mu kalli wato cikan majalisar ƙasa wato ta 10, cikanta wato shekara ɗaya kenan, wato kwana 300 wato da 60 kenan, wanda a halin yanzu za mu taɓa wato al'amura ko kuma za mu taɓa wasu batutuwa wanda yake cewar suka shafi ƙasa da ma wasu al'amuran da suka yi gudana a daidai wannan lokacin, wanda a yanzu haka a kusa da ni ina tare da wato Comrade Abdulmalik Haruna Tambal. Comrade, muna maka barka da zuwa, da fatan ka zo lafiya. Sannan kuma a kusa da shi muna tare da Comrade wato Sunusi Mustapha Dan Alhaji, wanda yake cewa shi ba bako ba ne a wannan gida, lokaci bayan lokaci masu kallon mu suna ganin shi. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Lakoro, barka da wannan lokaci.
To, duba da cewar kamar yadda sanarwa ya gabata, a satin da ya gabata ne majalisar ƙasa ta cika wato shekara ɗaya wato da fara aiki a wannan zango na sabuwar gwamnati, wanda shugaban ƙasa ma'anji shine wato Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, wanda kuma mataimakinsa wato Kashim Shettima shine mataimakin shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci, wanda kuma ita wannan majalisa tara ta 10 tana da falli guda biyu, wato abin da ya shafi ɓangaren majalisar dattijai da ɓangaren majalisar wakilai, wanda kuma ita ɓangaren wato majalisar dattijai tana da shugabanta wato Godswill Akpabio, wanda shine shugaban majalisar dattijai a daidai wannan lokaci, wanda kuma mataimakinsa ba kowa ba ne illa Sanato Barau Jibrin a Maliya, wanda yake ya fito daga jihar Kano, sannan kuma jihar Kano wato Kano ta Arewa kenan. Sannan muka koma abin da ya shafi ɓangaren wato majalisar wakilai, muna da Right Honorable Tajuddin Abbas, wanda yake cewa shine majalisar wannan wato wakilai a daidai wannan lokaci, sai kuma Kano shine mataimakinsa a daidai wannan lokaci. Duba da cewar zaka ga wato ana maganar Najeriya, ana magana ne akan murhu guda uku: akwai ɓangaren zartaswa, akwai ɓangaren dokoki wato majalisa kenan, sannan kuma akwai ɓangaren judiciary wato ɓangaren shari'a ne. Waɗannan falle guda uku su ne bangarori wanda yake suke cincida al'amuran abin da ya shafi harkar Najeriya, wanda ke cewa ita hukumar zaɓe a duk lokacin da ta tsara zaɓe da kuma gudanarwa, to in ta ba da sanarwa, wanda ya yi nasara ya yi nasara, wanda kuma bai nasara ba, to mataki na gaba shine sai ka tafi kotu, wanda a kotu ne can ne ya danganta da dai irin hukuncin da zai biyo baya a wannan lokaci. Sannan kuma a duk lokacin da aka ce akwai ɓangaren zartaswa, to ɓangaren zartaswa shi kuma baya samun nasara sai da amincewar ɓangaren majalisa, wanda yake su ne suke yin dokoki. Dole kuma ba ta yadda za a yi ɓangaren zartaswa, wato ɓangaren shugaban kasa kenan, zai samu cikakken samun goyon ba ko kuma aiwatar da duk abin da yake zai buƙata, wato dole sai ya samu amincewar ita wannan majalisa. Ita wannan majalisa ta 10, lallai satin da ya gabata ne wato ta cika wato shekara ɗaya. An kalli irin abubuwan da suke faruwa a ƙasa da kuma abubuwan da duka ba a rasa ba, wanda ke cewar a ita majalisar dattijai kowace jiha tana da wakilcin sanatoci guda uku, haka kuma ita ma majalisar wakilai kowace jiha tana da wakilcin wato 'yan majalisar wakilai na waɗanda suka shafi waɗannan a jihohi. A Comrade Sunusi a Mustapha Alhaji, idan na zo gare ka, ita wannan majalisa ta 10, yaya ka kalli kamun ludinta a daidai wannan lokaci?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Lakoro, wannan topic din, ko in ce maudu'i na wannan rana ta Talata mai albarka, kwana 2 da yin sallah, muna amfani da wannan dama a karan farko mu ta 'yan Najeriya sama da miliyoyi ɗaruruwa da suke addinin Musulunci da ma sassan addinin Musulmi suke a faɗin duniya, muna masa barka da babbar sallah. Sannan idan muka zo topic ɗin da kake kawo akan maganar nasara ko abubuwan da suka gabata na shekara ɗaya na cikar wannan majalisa ta 10 mai albarka, sai in ce maka tarihi ya nuna cewa tun da aka kafa Najeriya ba a samu majalisa, ka san wani majalisa ta 10 ce, to ta ɗaya, ta biyu, an yabi ta ɗaya da ta biyu, musamman an yabi ma ta biyar wadda zuwa ta shida wadda su Gali Umar na Abba suka jagoranta, wanda kaga dai an daɗe ana samun sauyi a House of Rep, wanda Tambuwal ya zo da sauran abubuwa dai da suka gabata wanda suke da ƙarfi, musamman kare tazarcen shugaba Olusegun Obasanjo 2007, wanda za a ga majalisar ƙasa ta taka rawar a zo a gani domin ceto demokuraɗiyyar Najeriya, wanda tarihi ba zai manta da haka ba. Kuma idan muka dawo an saka ta cewa wasu abubuwa ne muka kalla mu masu nazari da sharhi akan al'amuran yau da kullum, kullum muna faɗa mu 'yan gwagwarmaya ne kuma 'yan kishin ƙasa.
Wato ko duk sanda aka ce harka ta cikan Najeriya shekara kaza ko abin da ya shafi Najeriya, ba ma saka siyasa. Siyasa shine kamar ka gyara abin da kake ganin wannan ganin shi ba daidai ba. Amma an zo magana ta kishin ƙasa, me yake faruwa ga al'umma kai tsaye, presently, kuma practical, abu a buɗe, saboda haka ba ma saka siyasa. Saboda haka ƙididdiga ta nuna cewa majalisa ta 10 ta fi kowace masa samun ƙwararrun shugabanci na majalisar dattijai da ta wakilai. An yaba sosai wajen yadda tun kafin a zaɓa Tajuddin Abbas, irin hanyoyin da aka bi wanda su Betara suka janye, ƙarshe da ya samu nasara.
Aka yi sasanci.
Ko ba a samu rigingimu a cikin majalisar ba. Kaga ana aiki tare da dama bangarori guda uku su ne ke tallafa da tsari na demokuraɗiyya.
Wato ka aminta da hanyar da aka bi wajen sasanci?
Eh, ai maslaha ce. Ai dole kai in kana dan gwagwarmaya ka so maslaha. Mulkin demokuraɗiyya ya jingina ne akan turaku guda uku. Fada shugaban ƙasa shine zartarwa, in a ƙasa ne, in a jiha ne gwamna, sai majalisa ta biyu, sai shari'a. Har ma ku inda kuke kanku kirarin ku ne tallafa da turaku na huɗu.
Eh, haka.
Ko da shi dai ko babu dai, misali haka masu nazari suke faɗa.
Dole mu shiga ciki dai.
Saboda haka in ka kalla za ka ga cewa majalisar nan ta 10 ta yi ma 'yan Najeriya kyau. Misali shine ta samar da shugabanci wanda wannan in banda maslaha da sanata da sun Sanata Barau I Jibrin Maliya, sanata na daga Kano ta Arewa, ai shi ne yake da kafa, ya sami yawancin 'yan sanatoci sun goyi baya. Da shi zai lashe, da an tsaya zaɓen a ce ko ya je ya tsaya. Ai lallashi aka yi sulhu daga fada shugaban kasa cewa shi sanata Barau Shi Sanato
Shi sanato Maliya, sanato Kawu Sumaila, shi ne na koko Maliya?
A'a, ai kasan sanatoci guda uku gare mu a Kano. Kano Central lawa gaman 15 ne. Sana da sanata da Fa'isa na Hanga, wanda shine deputy minority whip, mai tsawatawa ɓangaren marasa rinjaye.
Marasa rinjaye.
Sai kuma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila mai lawa gaman 16 daga Kano ta Kudu. To ni ai dan Kano ta Arewa ne, ni ɗan karamar kuma Gwarzo ne.
Oh, ka fito daga Kano ta Arewa ne.
Deputy Senate President shine sanata na. Kuma babban abin sha'awa shine, ni kullum mu muna cire siyasa, muna faɗan abin da yake zahiri a ƙasa.
Kamar me?
Fahimta? Misali, Sanata Barau, na so na mai fatan ya zama Senate President a wannan 2023 ɗin. Kusan ma za a ga shi ya dace.
To amma gashi shi gashi shi dan APC ne kai kuma kana Kwankwasiya.
Saboda zone ɗinmu na Kano Eh, to ai ka san ai yau shiri ne na waiwayen me ya faru.
Na'am. A cikin wannan shekara ɗaya.
A wannan shekara ɗaya. Idan ka kalla da kyau za ka ga Sanata Barau Jibrin Maliya da na ce maka na so ya zama shugaban majalisar dattijai majalisar ta 10, za ka ga ai mu zone ɗinmu na arewa maso yamma mu ya cancanta mu ba da Senate President, saboda shugaban ƙasa ya fito daga kudu maso yamma.
To amma misali Misali, duba da cewar shine sanatan ku a wato da ya fito daga Kano ta Arewa, duba da cewar wannan shine kasancewar sanata a karo na uku. Shin kana ganin cancanta ne ta dawo da shi ko karfa karfa ne, duba da cewar yanzu haka wato Kwankwasiya take riƙe da jihar Kano, ana ganin cewar kila wato kun buga ne bayan da za ku yi shine yanzu kuke so za ku sallama? Amma ko wani misali za ka iya barwa na wato abin da kake ganin cewar ya cancanta a wannan kujera?
To ai mu ni a guri na, ai Barau Jibrin dan Kwankwasiya ne. Misali, abin da nake nufi, idan na yarda cewa gwagwarmaya da fafutuka da yi ma al'umma aiki shine Kwankwasiya, to Barau duk abin da ake nema ga dan Kwankwasiya, ai Barau ya cika. Misali, ka kalli yadda ni na fito da karamar kuma Gwarzo, kuma 2015 an zo da jam'iyyar APC, an shiga an yi maja. Lokacin shine kwamishinan kimiyya da fasaha, ka gane, na jihar Kano, wanda a wannan zango ne.
A lokacin wani gona kenan?
Kwankwasa na gwamna, ya yi ma Kwankwasa kwamishina, kuma aka buƙaci duk wanda za su yi takara su aje mukaman su je su tsaya takara. Nan Barau ya resigning, ya aje mukamin shi na kwamishina, ya tafi takarar sanata. To a lokacin a raban da aka yi na kujeru, Kano ta Arewa a jagora Kwankwasa wanda ya ba mu takarar Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda dan gari na ne, mahaifata yake. Amma na so in gaya maka, saboda capacity da cancanta na Sanata Barau Jibrin, a wannan lokacin tafiya neman delegate da aka riƙa zazzauna da su a lokacin gaman 13, kaga tun da muka baro, ni lokacin na gidan Barau, muna tare da Barau a gidan shi a cikin birnin Kano. Muka fara zuwa Dawakin Tofa, muka zo Tofa, muka zo Rimin Gado, muka zo Kabo, muka zo Gwarzo. Daga Gwarzo muka je Shanono, Shanono muka je Bagwai, Bagwai muka je Bichi, muka wuce Kunci da Tsanyawa, muka dawo ta Makoda, Dan Batta, sannan aka tafi Gabasawa. Sai ƙarfe 2n dare zuwa 3n dare muka tashi. Tun ƙarfe 10 aka fara zagayen ganin delegate. Wato shi Barau Jibrin grassroots ɗan siyasa ne, ka gane Lukoro, saboda ya yi masa tarayya tun 1999, wanda duk wani kababa da ake akan maganar constituency project, ai Barau shine tarihin shi. Inda nake yaba mai ke na zaɓe shi a matsayin na musamman, wanda Sanata Barau yanzu ba magana ake ta Kano ta Arewa ko ta Kano gaba ɗaya ko arewacin Najeriya ba.
Duk Najeriya Barau Jibrin sanata ne na kowa.
To amma ba a ji kana wato yaba ma Sanato Kawu Sumaila ba, dan Kwankwasiya, ko Sani Hanga, amma sai aka ji kuma ka koma dan APC.
A'a.
Ko kai ma ka koma APC din ne?
A'a, ni ai dan jam'iyyar NNPP ne. A magana muke ta gaskiya, ta an abin ya zo a buɗe. Sanata Barau Jibrin ai a siyasance kawu nawa ne, Hanga nawa ne, amma idan ana da ra'ayi da uwa ake Likoro. Tun da aka yi wannan zubin na shekara 25 na wannan siyasa din, na ga maka majalisar dattijai ba ta yi zakakuri namijin duniya wanda ya bautar da kanshi, ya sadaukar da kanshi ga al'umma shi irin Sanata Barau Jibrin ba. Ni ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba. Na ga maka na raka shi kamfen lokacin da muke jam'iyya ɗaya APC, muna tare. Amma yanzu ba zai hana idan abu ya zo na gaskiya mu faɗa wa al'umma ba. Barau Jibrin ɗin na ga maka shine kawo ƙudiri tun 1999 House of Rep, zamanin Gali Umar na Abba ɗin ma, tun lokacin Salisu Buhari suka yi zangon farko na wannan demokradiyya ɗin ta huɗu, jamhuriya ta huɗu. Barau ne ya kawo kudirin da aka yi karatu na ɗaya, na biyu ma har aka tabbatar da cewa ma sanata bayan ya kawo kuduri ko motion da ake cewa a turance, a bashi wani dama ya je ya samu wasu, a bashi wasu kuɗaɗe da zai je tunkari ƙalubale. Shine ake ce maka constituency project. Wasu kuɗaɗe ake baka wanda zaka je mazaɓarka kai ma al'umma hidima, wasu a ba su jari, wasu akwai masana'o'i. To duk wanda ya ci arzikin constituency project a Najeriya, jiha 36, rep a 360, sanata 109, to ya ci arzikin Barau Jibrin Maliya, domin shine tushe mafarin dawa, in ji Bahaushe. Kuma in kala za ga tun da muka yi sa'a 2015 ya ci zaɓe, ya kada ɗan Gwarzo, ya kayan ɗan mahaifata cikin garin Gwarzo. Shi Sanata Barau ɗan Kabo Local Government ne, duk da Gwarzo da Kabo Eh, amma da Gwarzo da Kabo mazaɓar tarayya ƙwaya ɗaya ne, domin zai iya mun rep Gwarzo da Kabo, sanata na ne.
Dan ƙaramar hukumar Kabo.
Amma na zaɓi 2015, na zaɓi shi sanata sun Sanata Barau Jibrin Maliya da ƙuri'a ta ya zama sanata, ya zama ya kada Bello Hayatu Gwarzo, wanda Bello Hayatu Gwarzon nan lokacin shine bulale majalisa ta Najeriya ta Senate, kuma ɗan cikin garin Gwarzo ne. Amma ina so in gaya maka cewa duk wanda sun cancanta ba maka haɗa da Barau. To wannan gaje da muka ci ta zaman Barau, ka san shi ya riƙe kasafin kuɗi, shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisa ta tara. Wannan ya sa mun ci alkhairi, mun ci gajiyar da ba ta da ƙirga. Wannan shirin naka, Likoro, ba zai iya ba dama da za a iya zayyano, amma da misalai. Misali, iya karamar kuma Gwarzo akwai kwalta mai kusan kilomita 16 wadda an kammala ta daga cikin garin Gwarzo, Kwana Kuka, har zuwa Kutama, zuwa Malama, ta wuce Jama'a, har ma za ta kai Kwanyawa, iyakanmu da Kano ta Arewa.
Comrade, idan na dawo gurinka, wato Comrade Abdulmalik, wato Haruna Tambol, a duba da cewar kwanaki tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya halarci wani taro da aka yi a Lagos, wanda a cikin jawaban shi ya ce lalle na ganin fa dattawan nan masu farfara ya kamata su dan koma gefe, wato matasa su ma ya kamata a ba su dama domin su shigo su ma, wato a ga irin nasarar wanda za su taka. Shin kana tare da Obasanjo a nan gurin cewar lalle Najeriya kamata a ce an ba matasa dama?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda Malam Yusuf Likoro ya gabatar cewa suna na Abdulmalik Haruna Tambuwal Local Government. Yau na halarce ku saboda in halarci wannan maudu'i na cikar shekara ɗaya da majalisa ta 10 ta yi a satin da ya shuɗe. Malam Yusuf Likoro, ka yi tambaya akan sha'anin matasa, wanda maganar tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ita ta kawo wannan, cewa dattijawa waɗanda sun jagoranci ƙasa tsawon lokaci, an ga kuma rawar da sun ka taka.
tsawon lokaci ana ganin Yanzu ya kamata a ba matasa dama.
Yanzu ya kamata a ba matasa dama. Gaskiya magana shi magana ce mai kyau, wadda in mun yi la'akari da gudunmuwa wanda su dattijawa sun ka basuwa, ya kamata su ma matasa a basu dama a ga gudun ruwansu. Do in an ce matasa, akwai ma'anar da mu Hausawa muke bata. Ana cewa kila daga shekara 25 zuwa shekara 40 ko 45, shi muke cewa matasa. To in an ce za a ba matasa dama, to kowanne matashi ne za a ba shi dama? A'a, cikin matasanmu sun kasu kashi biyu masu shiga siyasa. Akwai waɗanda burin ransu da aljihunsu shi yake kai su cikin farfajiya ta siyasa.
Ba kishin al'umma ba.
Yawwa, ba kishin al'umma ba. Yawwa. Akwai kuma ɓangare ɗaya kuma shi kuma wanda kishin al'umman shi yake kai su a fagen siyasa, kamar yadda muke gani.
To gaskiya matashi ya kamata ko da yaushe ya ɗauka cikin ranshi cewa shi shugaba ne, kuma aikin shi ya tabbatar da haka tun daga cikin unguwa, garinsu da jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, ta hanyar taimako da nuna tausayi da kuma wasu ɗabi'u na shugabanni.
Amma baka ganin cewar wannan misali da ko wannan magana da Obasanjo cewar ya kamata a gwada matasa, so da dama ana kallon kamar kujerar shugaban kasa saboda girmanta tana buƙatan wanda yake cewar ya yi gwagwarmaya, ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, yana sa ran ya ga gobe. Ka san aka ce fa matashi akwai wafta. Kana ganin da lokacin da aka ce matashi ya zama shugaban kasa, duk fa wanda ya zo zai ce kawai umarni zai bayar, kawai sai a aiwatar da shi. Kana ganin anya ko dattawan nan ba su ya kamata a ci gaba da gwadawa ba, saboda kujera ce mai girma ƙasa?
Eh, maganar ka gaskiya ne, amma ai akwai matasan da su ma sun kwana biyu a cikin majalisa waɗanda sun ga yanda al'amura suke gudana a sha'anin national level ɗin. So daga cikinsu za a iya zaƙalowa a ga wanda ya cancanta, sai a ce ga a ɗora shi.
Misali kamar irin wanda suka jima suna takara, irin su Atiku, irin su Tambuwal, irin su Kwankwaso, su ma a ce suna cikin sauran matasa ko su suna tsaka tsaki ne?
Ai in ka kawo Atiku, kai da kallon shi da jin shekarun shi ka san shekaru sun tafi.
Amma kamar Kwankwaso da Tambuwal?
Yauwa, kaga Kwankwaso, Tambuwal, su kansu shekaru ne waɗanda ba su wuce shekara 50 da wani abu ba zuwa 60. So kaga ba su yi tsufan da za a ce za a ware su a sa su cikin sahun waɗanda sun ka gabata.
Na fahimce ka, kana dai tare da maganar Obasanjo cewa lalle yana da kyau din su masu farfara su koma gefe guda, su dai matasan nan a ba su dama su zo su
Ba wai su koma gefe guda kacokan ba, suna kuli da al'amuran, suna ba da nasu shawarwari.
shi matashi Saboda zafin kai ana so a samu wanda in yayi zai wafta dan taro shi ta
Yawwa, haka nake nufi. Haka nake nufi.
To Comrade Alaji, idan na dawo gare ka, duba da muna kallon cikan wato majalisar kasa wato da ta cika shekara ɗaya, wato kwana 360 kenan, a lokacin da wato jam'iyyar APC ne muke kallon take jan ragaman wannan kasa ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tare da mataimakinsa wato Kashim Shettima. Sannan kuma majalisar dattawa wato Godswill Akpabio shine shugaban wannan majalisa, a yayin da kuma shi Sanato Barau Jibrin Maliya shine mataimakin wato shugaban majalisar dattawa a ita a wannan ɓangare. Duk da ka kwaso wani bayani kake ba da misali akan irin ayyuka da kuma ci gaban da shi wato Sanato Barau Jibrin Maliya ya kawo a yankinka ta wato Kano ta Arewa, duk da na san gashi dai kai dan Kwankwasiya ne, amma kuma gashi ka je ka ɗauko wani zakakuwar mutum dan APC ka zo kana karfa yin Kwankwasiya su ce to anya ko wannan ba ya sille musu ba ne kuwa?
A'a, ka tsaya ka ji likoro.
Na'am.
Wato ina so ka fahimce ni. Magana muke akan abubuwan da suka faru na shekara guda. Kuma aini ko yau ɗin nan mun yi program da safe. Ai kaga mu adalci, mu musulmai ana tsammanin in mun ga gaskiya mu bita.
Haka.
Kuma in kai adalci kai ma za a yi maka adalci. Amma in kai son zuciya to ai bacin zuciya ne. Kullum muna gaya maka ga wanda suke bin hannun hagu suka ki bin hannun dama, ya ce kare masa a rayuwa. So da haka siyasar da kake ganin ta dama ce da hagu, mu mun ɗauki dama. Dama shine duk inda muka ga wanda ya alkhairi to za mu cire son zuciya mu faɗa. Kullum na gaya maka cewa ai Sanata Kawu na yabe shi, duk arewa an san gwarzo ne, haka hanga. Amma na so ka gane yau ɗin nan gaba ɗaya shirin nan ne so nake in yaba wa gwarazan 'yan majalisar tarayya da sanar da Hausa. Dama shirin nasu, dama shirin na yau ai nasu ne. Abin da ke kawo maka misali shine shi Sanata Barau ya samu dama wadda damar hadda ne a cikinta a baya, amma yanzu da ya zo yana yi, kaga yanzu Barau ya manta ni shekara kusan 10, amma ai ina kallon ayyukan shi na alkhairi. Na gaya maka malama mahaifata ce. Kuma
kwanaki ya ƙaddamar da rabon motoci.
Yawwa.
Mata gani.
To kafin ai magana rabon motoci, mahaifata ce Malamawa a karamar kuma Gwarzo. Akwai yaron shi Sanata Barau ɗin wanda kullum muna da kyakkyawar mu'amala da shi, duk da ba siyasar mu ɗaya ba, wanda ya yi kansila kusan shekara 10 yana yi, tunda ya yi kansila zaɓaɓɓe. Sunan shi Isiyaka Musa Malamawa. Shi yaron Sanata Barau Jibrin ne, wanda kusan ma da abubuwan da nake yi in ga ina yi ma Barau abubuwa da yawa saboda shi ne, saboda shi mahaifin mu ɗaya, akwatin mu ɗaya da shi Malama Ofu ranar zaɓe. Kuma amma abin da zai baka sha'awa, ba ma hayaniya ba a rigima, saboda kowa da abin da ya fahimta a siyasa. To ya kansila tenuwa uku ya gama, haikan toman kansila irin na rikon nan yayi. Sannan ya zama yanzu yana cikin masu taimakawa da Sanata Barau Jibrin a aikin majalisar dattijai ta ƙasa. Saboda haka to silar shi Mun samu alkhairin da ya kawo titin da ya kai kilomita 16 har mahaifata inda nake bi. Kaga aina ya ba mashi kansilan da yake tare da Sanata Barau.
Shi wannan titin kataka.
Yanzu haka kwalta ce laina, ba ka bambance ta da titin da ke cikin nan Katamfe a nan Abuja da kwaltar da Barau ya mana daga Kwanan Kuka zuwa mahaifata har ƙofar gidanmu. Ko ba zan ta haka ba. Saboda haka wannan shiri ne na me aka yi ya faru. Saboda haka Barau Jibrin Maliya ya kyautata sosai. Kaga a Gwarzo Local Government kaɗai ya yi hanya daga Getso zuwa Sabon Birni, ya yi kwalta daga ƙauyen Dan Amale har ya shiga Madadi, ya yi kwalta daga cikin garin Gwarzama, hanyoyi hannu ɗaiɗai har da Ƙofar Arewa, Ƙofar Kudu, duk wanda ke Gwarza ya san haka, har da Sabon Unguwa. Sannan a Getsa ma ya yi, wato tun daga wani gari ce mai Kwana Yar Taya, duk ƙarfa kuma Gwarza ce fa, ya fara hanya kusan kilomita 12 zuwa Lakwaya, hannu biyu lambatu, drainage na ruwa har garin. Saboda haka mu a Gwarza Local Government mun yi sanata shekara 16. Kana ji, mun yi sanata shekara 16 bai yi mana ba. Ga wanda ya zo daga ƙaramar kuma Kabo, shekara 8 yanzu ya shiga ta tara, ga shi yana mana ayyukan alherin da a iya ƙaramar kuma Gwarzo muna alfahari da Sanata Barau Jibrin Maliya. Sannan na san abin da ya a Kabo, tunda Kabo makotana ne, kuma nawa gama 13 nan ko ina naje. Abin sha'awa, harkar wasanni ta zama abin gwal a wannan zamanin. Ya gina stadium da ake zuwa a yi wasanni, a yi tarurrukan harkar biki da harkar suna ta arziki guda 13. Kowace local government ta zama ado. Sannan ya zo ya gina, ya kawo mana base na National Open University, kowace local government a Kano ta Arewa guda 13. Ya kawo Federal Polytechnic a Kabo, ya kawo Federal Medical Center, yanzu ana gina a ƙaramar kuma Gwarzo. Saboda haka mu wannan zango na tara, tun daga na takwas, na tara, an tafi na 10 yanzu, Sanata Barau Jibrin Maliya wakilcin shi akan al'umma Kano ta Arewa yana kan layi. Kuma ina mai fata in Allah yadda shine zai hannun oba da Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Kun sallama mishi kenan?
In Allah yadda. Ai Barau shi kadai ne.
Amma yan adawa Kano suna kallon cewar a kasancewar shi mataimakin majalisar shugaban majalisar dattijai na ƙasa, ba a yawan ganin shi yana tashi yana kawo ƙudiri kamar yadda ake ganin wato Kawu Sumaila yakan tashi wato kawo ƙudiri bayan lokaci.
wanda baya kallon shi na kawo Na kawo ai guda biyu ne. Akwai na majalisa da ake miƙewa yayi a nan, muna yaba mai, wakilin Kwankwasiya ne, wakilin jam'iyyar NNPP ne, muna tare da shi 100%. Da kuma wanda yake a irin gidajen rediyo BBC, gidajen TV, har da na kuɗin nan.
Yawan magana da media.
Yawa, wannan shine Sanata Barau bai cika mai da hankali ba saboda yanayin ayyukan ba ɗaya ba ne. Shi kusan Kawu kawai memba ne na majalisa ta 10, su 109. Shi kuma a tsarin majalisar dattijai na majalisar ƙasa shine wakilin Kano ta Arewa, shine wakilin arewa maso yammacin Najeriya, shine wakilin arewacin Najeriya. Har da ba sanar President Benin shine ke zama lamba ta uku a Najeriya. Saboda haka Barau na kowa ne, abinda na fahimci shi kenan. Kuma mutanen mu da yawa 'yan Kwankwasiya sun zaɓe shi, sanda ya murna ma ya godiya, ɗiya mana godiya.
Wato kana Cancanta ne ta kawo shi wannan
cewa mun ɗauki kishi. sosai kuwa. Ai shine sai yanzu Barau ya tsaya sanata kaɗai, ai mutane da yawa 'yan Kano ta Arewa, 'yan Kano Central da Kano ta Kudu su ce to su suna buƙatar su ci gajiya fasihi ya haziki irin Sanata Barau. Saboda haka ni na cire siyasa. In ana magana Sanata Barau, kullum a gidan tibin nan muka zo muna faɗa al'umma cewa ni ban ga sanata irin Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Ya zo da tsarin nan na motoci wanda ya ba NURTW motoci 10 fa, homa ban baɗin nan guda biyar da sharon guda biyar. Kuma ba magana ce ta yes da no, zaɓe ake zuwa a yi, tun da dai wakilan da suke tashan nan da 'yan Kwankwasiya da 'yan jam'iyyar APC, sai aka ce dole ɗauki yes ya ci. Na tafi wani ƙauye Makera a ƙaramar kuma Gwarza, na ce ɗan Kwankwasiya murna, bai da jarin 10,000 amma ya samu mota da ta kai sama da miliyan 10 wajen Sanata Barau Jibrin Maliya. Saboda haka alherin Barau a Kano ta Arewa ruwan kan hanya ne, ko in ce maka ruwan dare ne ga duniya, ko ina ya kai. Sannan ya zo yanzu empowerment ɗin nan da ake ta yi, ana ta fama da talauci da kakanuka yi. Wannan sallar mutane sun kira ni daga gida mahaifata, suna gaya min cewa an yi wani tsari, kowace lawa gamma a jihar Kano, lawa gamma 44, ana ba ya zaɓi mutum 500, yana ba su empowerment na 50,000 har tsawon wata 6 zai ba su. So da haka duk Najeriya in ana magana constituency project, ni ban ga wanda ke aiki kamar Barau Jibrin ba. In ana magana welfare.
Wato da ya kasance dai shugaban majalisar, abubuwan da zai ma Kano ta Arewa sai ma ya wuce haka.
Ai ko yanzu ai kafa gaba ce da ta baya. Ai ko yanzu ka iya kiran shi lamba uku, lamba huɗu, domin na gaya maka cewa zaman shi lamba biyu a majalisar dattijai ta ƙasa bai hana shi kawo kudure-kudure na alheri ga al'ummar Kano ta Arewa ba, ga al'ummar Najeriya ba, domin kaga yana goyon bayan wannan kudirin na a bama local government direct autonomy ɗinta. Wannan kaga alheri ne saboda a yaƙi talauci. Saboda yanzu ƙoƙarin da ake shine a dawo ma da mutane ruwan jikinsu.
Da yake ake ganin na karewa.
Ok, yanzu ba ruwa jikin mutane.
Ina talaka yake yawo da ruwa a jikin shi?
To amma ya jam'iyyar su ne aka samu wannan tangarɗin na APC?
Likoro. Eh, kaga ai misali Likoro, idan kai min laifi sai in ce duk Likoro sun min laifi. Idan kai min daidai in ce duk Likoro sun min daidai. Ba haka abin yake ba. Ai na yadda da kai cewa jam'iyyar APC ƙarƙashin mulkin ta an samu abubuwan marasa daɗi. Duk ɗan APC da ya cire ra'ayin siyasa zai faɗi gaskiya, ya san cewa babu ba a alherin da aka yi tsammanin za a samu a jam'iyyar APC a wannan mulki na shekara 9, da na sani ne, domin ba a samu abin da aka cimmawa ba. Amma duk da haka a cikin jam'iyyar APC din, ai ni ma ne jam'iyyar APC.
Na'am, a baya.
Jagora kun kwasai jam'iyyar APC. Ni babban burina da fata na shine 2031 zangon mulkin Abba ya ƙare a Kano, ya handing over ga Sanata Barau I Jibrin Maliya.
A lokacin a lokacin
Sannan shi ma Bola Ahmed Tinubu ya handing over da jagora mai gidana, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
To a lokacin za ku koma APC kenan?
A'a, ai tafiya ce ta kishin ƙasa. Ai abin da ya Kwankwasa shi ya Barau, wato hidima da ɗawainiya ga al'umma, shi yasa Kwankwasa ya zama abin da ya zama, ko da jam'iyya ko ba jam'iyya. To shi ma Barau Jibrin ko ba jam'iyya zai ci zaɓe a Kano ta Arewa, zai ci zaɓe a jihar Kano. Saboda haka ina nuna goyon bayana da farin ciki akan abin da Barau Jibrin ke yi a zangon majalisa ta 10.
Na'am, Kwamar Abdul Malik, wato H a Tambol, a duba da cewar in ana maganan matasa, ana maganan matasa wanda su dama wasu na kallon cewa su ne ginshiƙin al'umma, saboda su ne wato suka fi rinjaya cikin al'umma, sannan kuma su ne suke fafutuka akan abin da ya shafi a yau da kullum. A kwanakin baya ƙarƙashin wannan gwamnati ta wato Asiwaju Bola Tinubu ta fito da wani tsari na abin da ya shafi hanyoyin da yake za a tallafi ɓangaren harkan ilimi, wanda yake cewa so da dama za ka ga a harkan karatu a ƙasar nan, tun abin da ya shafi nursery, primary, in ka zo secondary, duk wani matakai ne wanda yake ba a wato kashe kuɗi sosai. Amma kana tsallakewa daga ka shiga makarantar gaba da secondary ko ka zo za ka shiga, to a nan za ka gane cewa lalle ilalla wato sai ka ja belt ɗinka, wato aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. Wannan a ajin wannan gwamnati ta kawo cewar to tana sa ran za ta tallafa ma ɗalibai ga wanda za su yi karatu ko kuma suke kan mataki na karatu, domin ganin cewar na san cewar har yanzu kai ɗalibi ne. Shin ya ka kalli wannan ƙudiri na ita wannan gwamnatin? Shin wasu suna kallon abun cewar lalle ya dace a daidai wannan lokacin, wasu kuma suna kallon abun cewar a wannan halin da ƙasa take ciki ba abin da ya kamata ce wannan gwamnati ta mai da hankali illa hanyar da za a yi a farfado da tattalin arziki, a kawar ma da mutane halin da suke ciki na raɗaɗi na matsalar rashin cin abinci da kuma harkan tsaro. Amma kai ya ka kalli wannan ƙudiri na wannan gwamnati?
Gaskiya wannan ƙudirin na bawa ɗalibai bashi wanda zai taimake su wurin gudanar da sha'anin karatunsu ƙuduri ne mai kyau, saboda za ka samu matasa da yawa waɗanda sun gama sakandare amma ci gaba da karatun ya zama musu abu mai wahala saboda rashin kuɗi wanda za a biya school fees. Akwai kuma da dama waɗanda ba cikin garinsu makarantar take ba, saboda haka in za su je makarantar, transport ɗin da za su yi yana musu wahala. Akwai waɗanda kuma nisan su ya wuce su je su dawo garinsu, su je su dawo, dole za su kama wuraren da za su zauna su kwana a wurin, in lokacin makaranta ya su je su dawo haka. To kaga wannan tallafin da ake son a bayar, ko kuma in ce bashin da ake son a bayar, abu mai kyau ne, amma ni zan fi ganin shi a mayar da shi fuska ta tallafi, ba wai bashi ba. Tunda mutum ya zo ya yi karatu, kila da dama za ka samu.
Amma ba ganin in gwamnati ta mai da shi fuska ta tallafi kamar wato wasu za su yi amfani da wannan daman ya kai ga wato suna karkatar da kuɗin da za a ba su zuwa ga wani mataki? Ba ganin cewar ita gwamnati kamar tana magana ne akan wanda yake karatun cewar za a bi wasu matakai da makarantar da ya shiga da kuma wato bankin da aka haɗa shi da shi ko kuma kwamitin da aka haɗa shi da shi, wanda ba wai kuɗin ake buƙata ya zo hannun shi ba, a'a, karatun da yake so ya yi?
Yauwa, ai akwai matakai da ake bi. Ni nan da ka gani na yi karatu from 2015 zuwa 2019 a university a jihata ta Sokoto, wanda a lokacin gwamnatin ta ɗauki nauyin biya ma ɗalibai a kuɗin registration, wanda a kyauta ake duk shekara. Akwai shugabanni na association na cikin makaranta na jiha da sauransu, waɗanda a gurinsu ne za a yi verification kuma waɗannan kuɗin za a biya su. Haka muka fara karatun har zuwa ƙarewa. Amma ba a ce bashi aka bayar ba, an ce tallafi ne, mutum ya zauna ya karatu za a biya wannan kuɗin. Kaga ko da Ya taƙaita akan kuɗin registration kawai, ai kaga an rage mutum aiki, musamman ma yanzu da zuwan wannan gwamnati harkar tax ya ƙara Yawa, ya ƙara tsadan kuɗin makarantar.
Haraji.
To yanzu ne aka fi buƙata akan can bayan ma.
Na'am, wato dai ka goyi bayan ita gwamnati akan wannan ƙudiri nata na abin da ya shafi tallafa ma wato ɗaliban kenan.
Kwarai kuwa. Gaskiya na goyi bayan wannan.
To idan na dawo gare ka, wato Kwamarta Sunusi Dan Alhaji Dan Gwagwarmaya, a duk da muna nan akan bakar wato cikan ita wannan majalisa ta ƙasa wato shekara ɗaya, za ka kalli ka kawo misalai wanda yake cewar wato duk lokacin da ka ja ambaci wato Gali wannan abba, 'yan ƙasa sukan ci wani irin abu wanda an san a wannan majalisa ce wanda kusan ta farko wanda bayan dawo mulkin demokuraɗiyya an ga irin abubuwan da suka faru na rikita-rikita, wanda a wannan lokaci ne akan hangi a majalisa ɗauki kujera wannan ya kai ma wannan doka, duk dai akan kare muradun al'umma da kuma shugabanci na majalisa. Haka kuma bayan nan an hangi waɗanda suka biyo baya, wato a lokacin wato Aminu Waziri Tambuwal, shi ma kwatankwacin irin waɗannan abubuwan ya faru a lokacin da gwamnatin tarayya ta sa state of emergency a yankin arewa maso gabas na abin da ya shafi wato ayyukan ta'addanci na Boko Haram, wanda yake cewar ana saura kwana 2 nake ganin ko kwana 1 ne, wanda ita wannan majalisa tana cikin hutu, ta katsa hutun nan ta zo an ga irin abin da ya faru, aka ga jami'an DSS da sauran wato jami'an tsaro suka rufe wato wannan ƙofa ta majalisa a yayin da ba gurin da za su iya bi su abin nan a wani lokaci.
Sai tsallaka.
Wasu sai suka tuna da ƙuriciya ya kai ga wato ana ganin hashi Tambuwal ɗin, an ga lokacin da ya kama wannan guri mai tsayi, kai za ka ɗauka in ka sa mai kuɗi ba zai iya tsallaka ba, amma an ga lokacin da yake suka tsallaka aka fesa musu sai amma da suka abin nan haka kuma suka je har sai da suka dakatar da wannan doka a daidai wannan lokacin. Ita wannan majalisa ta 10 ƙarƙashin jagorancin su wato Sanato Barau Jibrin Maliya, sanato da ya fito daga jihar Kano, Kano kuma ta Arewa. Shin yaya ka kalli ita wannan majalisa duba da cewa ta cika shekara ɗaya har yanzu ba ji wani hanya da ya faru ba? Shin akwai wani abu da ka fahimta?
Ka san akwai abubuwa da yawa. Ka san mu 'yan gwagwarmaya ne, kullum muna kiran kan yan kishin ƙasa saboda muna neman ina gaskiya take matsaya a nan. Kullum abin da aka horar da mu, aka ba mu tarbiyya a siyasa shine waye abin da al'umma suke amfana. Kuma ta hanya biyu ne siyasa, kowa da yadda ya gane. Wani gani yake sai an yi rigima kawai dan a ji shi, amma sai ka ɗauka me riba. Ni kuma Sunusi Dan Alhaji, abin da ke ƙirga shine nasara da riba. Idan hanyar da ka bi ta biyayya ce ta haɗin kai, amma za ka cimma nasara wanda zai kawo ma al'umma ka yankin ka da ka fito ci gaba, ina maka maraba kuma ina goya maka baya. Matsalar shine wasu mutanen kawai sai a riƙa hayaniya, a riƙa rigima, ana yayyaga riga, shine suke ganin shine aikin majalisa. Ba shine aikin majalisa ba. Fahimta ne aikin majalisa shine ɓangaren zartarwa ina ya sa gaba. Idan ci gaban ƙasa ya sa gaba, to wajibi ne ku bi su a haɗa kai. Idan ko ga cewa ɓangaren zartarwa ya tafi hanyar da ba nan aka dosa ba ake so a ci da ƙasa gaba, to sai ku fara hanyoyin da za ku bi domin jawo hankalinsu daga wannan layi zuwa su hau kan layin da ya dace wanda al'umma za su ce sun gode. Saboda wannan abin da za ka gani yanzu, wannan zaɓen da aka yi na 2023, ai an yaba majalisa ce aikinta, ta kawo tsarin da ba da ban ma an samu dan shugaban kasa kisa hannu da wuri ba ma, an ma janye delegate daga alhakin zaɓo wanda zai zama ɗan takarar sanata ko rep ko gwamna ko state assembly ko shugaban ƙasa. Kawai za a je ne a duk yan jam'iyya masu membership su hau layi, in ka da ni ko ci, in na kada kai na ɗauka ticket ɗin jam'iyya ko jam'iyya. A nan kaɗai aka samu ɗan da baibayi, aka ce a'a, zaɓi ne, jam'iyya na iya ɗaukar wannan, za ta iya ɗaukar consensus, kuma za ta iya ɗaukar ta delegate, ta amfani delegate ko ta direct primary election, wanda shine ake cewa yar tinki a Hausa. Saboda haka kaga wannan aiki na majalisa, ina so in gaya maka, majalisa ita ce adon demokuraɗiyya. Idan ba majalisa ba demokuraɗiyya. Mu kuma muna rajin kare mulki na demokuraɗiyya, domin nan ne kaɗai ɗan talaka tsarin ya mai gata. In an aminta da kai a mazaɓarka ko a yankinka ko a jiharka, sai a zaɓe ka zama gwamna ba tare da kafa kowa kuɗi ba ko kafa kowa ilimi ba. Amma za ga tsarukan da ake bi na in sarauta sai ka gada, in kakanka babanka bai kai waƙa cikin lissafi, ko da kafi duk 'ya'yan sarki hankali, kafi su ilimi, kafi su komai, amma ba za ka yi ba, su za su yi. Kaga akwai da bai a wancan tsarin. Sannan harkar mulkin soja, sai wanda ya kai rank na kaza, ko da kana da jarumi, kana zaka haƙuri, dan kishin ƙasa, inda ba kai mataki kaza ba, ba za ka iya tunkarar mulki ba. Saboda haka mun zaɓi mulkin demokradiyya mu 'yan gwagwarmaya, domin muna ganin ta wannan hanyar al'umma suna dacewa da sauri, suna samun ci gaba da hanzari. Saboda haka to a wannan tsarin kuma sai muka buɗe tunaninmu. Yanzu ka je Kano Municipal, Ka ce Sagir Koki an taɓa yin rep a Kano Municipal kamar Injiniya Sagir Koki? Ai akwai su ai da yawa. Ai duk wanda ya abin faɗa za mu faɗa. Yanzu ka duba mai deputy minority leader Ali Madakin Gini, yayi abin yabawa, 'yan Dala suna jin daɗi. To sai mu da muka fito daga karamar kuma Gwarzo Kano ta Arewa, sanatan mu babu irin shi a Najeriya saboda bambancin siyasa. Duk wanda ka sani.
Anya Wannan ba zawarci kuke da Kwankwasiya ba?
Albishirinka, ai tafiya da makwaɗe ce. Mu a fahimtar mu, duk ɗan kishin ƙasa mai son ci da al'umma gaba, mai son a yaƙi zalunci, a yaƙi rashin aikin yi, Barau Jibrin Maliya fa ba wata jami'a a ƙasar Arewa da ba 'yan Kano ta Arewa ya ɗiba ya kai su kula shi suke karatu kyauta. Ya ɗauko Federal Polytechnic ya kawo ta fa Kano ta Arewa. Akwai jihar da ba ta da Federal Polytechnic. Ya ɗauko Federal Medical Center wanda gaba ɗaya North West babu, ya kawo, ana ginawa yanzu haka a Gwarzo. Saboda haka idan aka zo da shugaban da zai abu mai kyau, baka zo ka karfa mai gwiwa ka yabe shi ba, me kai? Sanata Barau Jibrin bai san ni ba, Sanata Barau Jibrin bai san za a yi wannan shirin ba. Kuma ni al'ada ta shine ban taɓa kin yabanka ba saboda jam'iyya ko bambanci. Akwai wanda za ka ga cewa za ka yi addu'a.
To amma Yan Kwankwasiya kuna da wani irin ra'ayin riƙau, in mutum ba dan jam'iyyar ku ba ne, haka kuma duk farin abu in mutum shi ba dan baya sa jar hula, wato ba ku yawa mashi. Amma kuma kai sai gashi masu kallo suna ganin yanzu gashi ka sa jar hula da farar riga, ka fito a ɗan Kwankwasiya, amma kuma ka je kana yaba ma wato dan APC.
Eh, ai yanzu an wuce jam'iyya, dan jam'iyya kaza. Ai wakili na ne, kuma ni dan gidan Kwankwasa ne a siyasa. Duk Najeriya jiha 36 ba inda ba a ji da ni ba kora ka sani. Duk kamfen da ake, mu ne kamfen. Ina cikin tsarin social media yanzu haka, ina da mukami a gwamnatin Kano. Abin da zai baka sha'awa shine idan aka ce an ci zaɓe, yanzu ka je Senate, ina zuwa Senate, manta ake, ba za ka iya gane wani ɗan APC bane ko wani ɗan NNPP bane ko dan Labour ko dan APC ko PDP. Za ga tare ake domin a ci da Najeriya gaba. To saboda haka mu siyasa da muke, national politics muke yi. Mu muna ganin wane ne ya zo da abubuwa na alkhairi na tallafawa al'umma, mu goya mai baya, saboda ƙarfafa ma gaskiya baya na iya taimaka ka kai ma mutane su fahimce ka.
na ci gaban
In ya zamanto cewa mu abin da kun sai dora mu akai shine duk wani inda muka gani ga hagu ga dama, mu ɗauki dama. Duk inda muka ga an zube, to wanda ya fi shi muke ɗauka. Saboda haka muna tare da majalisa ta 10, saboda mun ga yadda wakilanmu na NNPP suka samu dama a House of Rep, mun ga yadda wakilanmu na NNPP suka samu dama, ba ma ka iya cewa ga yan jam'iyya ga wani, ba bambanci. Saboda haka to dole tunda ba a babu bambanci a Senate ba wakilanmu, to ya za a kuma wanda yake wakilta ta daga Kano ta Arewa, wanda sanda Sanata Barau Jibrin Maliya ɗin nan ya zo na Senate headquarter jam'iyya ta ƙasa, ai mu akwai unity gamma, akwai mu'amala da fahimtar juna tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, ko da ana zargi ko da ba a zargi, inda suke
amma ana ganin har yanzu Ganduje da Kwankwaso kansu bai haɗu ba.
To ai Ganduje shine APC ba ai. Shi Kwankwaso shine NNPP. Ka gane lissafin, Kwankwaso shine NNPP, Kwankwaso shine Kwankwasiya, amma shi Ganduje ba shi ba ne APC. Akwai masu ita yanzu misali, amma a jihar Kano ya jagoranta? A jihar Kano ya jagoranta?
Shine jagoranta.
In jiwa?
Wane?
Jihar Kano. Ai ni kaga ba dan APC ba ne, amma na san wanda ya fi ai haya lamba shine demokradiya ai. Senior ranking ne wanda ya fi kowa al'umma.
To yanzu waye jagoranta?
To waye sanata a Kano dan APC? Waye mutum ɗaya ɗan APC sanata?
Waye kenan to?
Sanata Barau Jibrin Maliya ne mana.
Shi kaɗai ne jagoran APC a Kano yanzu.
To wane ne? Shi ke da mutane. Sannan na gaya maka abubuwan da yake na alheri. Ya je na gina titi a Kiru, ya je na abubuwan alheri a cikin birni. Shi ne fa sanata a Kano ta Arewa, amma ya tsallaka da abubuwan shi Kano ta Tsakiya da Kano ta Kudu. Misali, ai zan so kamar ni da nake da Kwankwasiya daga Kano ta Kudu Kawu Sumaila ya zagayo Kano ta Tsakiya ya zo Kano ta Arewa, ai zan ji daɗi. To kuma sai wanda nawa bai yi ba, ko nawa yayi, ko kuma nawa bai daɗe a gurin ba, shekarar shi ɗaya a sanata, kusan shekarar shi 8 a waje. So da haka kaga sai kai mai uzurin cewa al'umma yana da gama 16 ya fara salama su kafin ya tunanin ma zuwa Kano Central ko Kano ta Kudu ko Kano ta Arewa. Amma ni ina gaya maka, da sanda aka yi cikin Najeriya shekara 63, mun yi program a gidan TV, ban kawo maganar ra'ayin siyasa ba, magana muke akan ci gaban ƙasa da ina aka dosa, sai mu yaba, inda ake da kuskure sai mu kira. Amma da ni ina gaya maka, ban ga wani abubuwan da za a ce wai Sanata Barau ba. Mu abin da muke kira Sanata Barau shine abubuwan da yake yi ga wanda yake siyasa a Kano ta Arewa da wanda baya da jam'iyya da wanda yake Kwankwasiya, duk muna alfahari, muna jin daɗin irin abubuwan da yake yi, domin siyasar Barau babu mutunci a cikinta.
Amma ya kake ganin shi misali A ɓangaren mu'amala baya bambance wani ɗan APC da ɗan Kwankwasiya?
Bai taɓa tun da muka rabu. Babu. Abin da suke, wanda suke hulɗa da shi haka suke gaya mana. Ni ba na hulɗa da Sanata Barau Jibrin Maliya.
Aiki shi da alheri na sani a Kano ta Arewa, wanda ina so in gaya maka, bai taba jin ya fito ya ci mutuncin jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba. Kuma a yadda nake kallon alamu alaka tsakanin shi da gwamna Abba Kabir Yusuf tana da kyawu, tare suke aiki. Na ga maka, an zama shugabanni, aji bambancin jam'iyya ake yi. Mu kullum mu yan kishin ƙasa ne. Duk wanda ya zo ya yi, idan mutum abin da na faɗa akan Sanata Barau Jibrin ba daidai ya faɗa ba, ina da damar da zai zo Kaftan TV ko wani gidan rediyo ya ce abin da aka faɗa ba haka yake ba. Amma dai na tabbata Allah ya kawo mana jirgin ceto, domin akwai jirgin ruwa da aka yi a wannan, in ka wuce Shanono, Bagwai, ruwan Bagwai. Al'ummar yankin suna ta fama da kwale-kwale, suna ta mutuwa. Da Sanata Barau ya gani, ba Allah wa dare ba ne kawai ko alhini ya kamace shi. Me zai kawo? Ya dai ɗauko jiragen ruwan da ni dai a Najeriya ban ga jirgin ruwa na fasinja da wani sanata a Najeriya ko wani gwamna ya sayo ma al'ummar yankin shi suke ɗaukar ruwa daga nan su hau zuwa nan irin Sanata Barau Jibrin ba. Saboda haka ni ina gaya maka, yau ɗin nan muna tare da abubuwan alkhairi masu tarin yawa.
Masu kallo za su ce karfa daga nan shi Za ka koma APC.
Ai ni fata na dama a haɗe. A'a, ai albishirinka, ai dama hagu ba ta yi sai ta haɗa da dama. Haka ne, dama ba ta haɗa da hagu. Saboda haka ina kallon tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya da Kwankwasiya da gwamnatin Abba Kabir Yusuf mai kyau ce a gurina. Saboda haka ina ganin shugabannin suke al'umma ne a gabansu. To muna fatan wata rana ba mai daɗewa ba su zama suna tare, kamar yadda nake fata kullum addu'a mu shine mu yan kishin Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Kwamar Abdul Malik, idan na dawo gare ka, duba da cewar duk da lokaci na dan nuna mana ya kusa, kasancewar ka fito daga jihar Sokoto, wanda yake cewar a majalisar dattawa kana da wakili, wato Aminu Waziri Tambuwal, wanda yake kuma sanata ne a daidai wannan lokaci. Kuma muna magana ne akan abin da ya shafi majalisa ta 10, wanda wato satin da ya gabata ta cika shekara ɗaya. Shin yaya kake ganin kamun ludin shi wannan sanata naka? Shin kana ganin akwai wasu abubuwa da kake ganin ya kawo na ci gaba a yankinka, ko kuma ya ba da wani misali a ita wannan majalisa ta 10 wanda al'umman ƙasa suke amfana da ita?
Gaskiya ne, kamar yadda ka gabatar cewa ina da sanata wanda yake wakilta ta a yanki na Sokoto ta Kudu, wanda shine Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Maganar gaskiya, yana ƙoƙari sosai ta ɓangaren tallafa wa mutane, musamman su matasa. Yadda muka faru magana tun kama daga lokacin da siyasa ta fara har zuwa yanzu, ya yi ƙoƙari wurin dasa su matasan saboda ya san amfaninsu. In ka lura, in ka yi la'akari da waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke a majalisa ta abin nan ta dokoki, ka fara daga wannan ɗan majalisa Abdulsamad Dasuki, wanda matashi ne kuma yana ƙoƙari sosai wurin sha'anin matasa, musamman ɗalibai. Na san lokacin da ya fara zuwa majalisa ya yi zama da mu muna ɗalibta a wannan university ta jiha, inda har ya kawo wani tallafi kuma da alkawari na cewa duk wanda ya kammala karatun shi da first class zai ba shi automatic offer ta aiki a federal government. Kuma mun ga haka tun daga wani daga cikin waɗanda ya taimakan, Anas da kuma Alhassan, waɗanda ya taimake su sosai. Yanzu haka ma ya yi musu hanya na samun scholarship, suna Ingila saboda gabatar da masters ɗinsu da PhD. Bayan shi akwai ɗan majalisa Bashir Usman Gorau, wanda shi ma matashi ne, shekara 30, shekara 31, wanda shi ma yana ƙoƙari sosai. Duk wanda yake bibiyar sha'anin majalisa zai ga mutum ne wanda yake gabatar da challenges ɗin da constituency ɗin shi yake fuskanta. Bayan shi akwai ɗan Maji, wanda shi ma matashi ne kuma yana ƙoƙari a yankin da yake wakilta. So ba cikin sha'anin shugabanci babu kamar taimakon matasa, saboda su ne ƙashin baya na kowace tafiya. In ka taimaki matasa, ka taimaki al'umma. Kamar yadda suke cewa, "Build the youth, build the nation." In ka gina matasa, ka gina ƙasa kenan. So babu kamar wannan.
Na to masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa ne na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa a cikin wannan shiri namu, wato na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku a Ranakun Litini wato da Talata, sannan kuma da Laraba. Kun gani da tattauna namu ta kasance tare da bakinmu a kan mun tattauna ne akan abin da ya shafi cikan majalisar ƙasa, wato shekara ɗaya, wanda a satin da ya gabata ne ta cika shekara ɗaya ɓangaren majalisar ta da kuma wato wakilai. Ba yanzu kuma za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, za mu ba ku dama domin ku kira ku tofa albarkacin bakin ko kuma tambaya ko kuma sharhi ko kuma ƙarin bayani. Yanzu sai mu ce kuɗin dakace mu, idan muka dawo shirin namu zai dora. Rabin lokaci kuna tare da sashen, kuna tare da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a wato a wannan shiri namu na wato siyasar mu a yau. Kun ga da tattauna namu ta kasance da wato matasan 'yan siyasa masu gwagwarmaya, masu kuma kishin ƙasa, a lokacin da muka mai da hankali a kan cikan majalisar ƙasa, wato shekara ɗaya a kan karagar mulki, wanda yake shirin mun tattaɓo batutuwa da dama. Yanzu kuma lokaci ne, masu kallon, za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske akan a wato al'amuran da wato muka tattauna. Zaka muna tare da wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da wa muke tare?
Allah ko fatan mun lafiya.
Eh, lafiya lawan layi.
Muna maka fatan alheri da kai da manyan bakin ka.
Na'am.
Kana magana da Suleiman Ali Bayo Madrid.
To, Malam Suleiman Ali Bayo, muna tare da kai.
Allah ko shan ana dubawa ne akan wato ci gaban wannan majalisa ta 10 da kuma wannan majalisu ta 10, koko ana diba irin koko dan majalisar da ya yi wani abu?
Eh, ana kallon ita majalisar ne ta 10, wato wani irin gudunmawa ta ba al'ummar Najeriya a lokacin da ta cika shekara ɗaya. Shin ana ganin ta sha bamban da irin majalisu na baya, ko ko ana ganin wannan an samu canji, ko ko duka dai ba wani canji a matsayin ku na 'yan ƙasa?
To, a zahirin gaskiya, musamman mu talaka da muke duba irin wato ayyukan da su wannan majalisu ke kawo da kuma ƙudurƙuren suke shafi al'umma. Wannan majalisa gaskiya kusan za mu ce maka kusan majalisar da ita da ta bayan duk kusan ɗan duma ne da ɗan dumai.
To.
Saboda in kai la'akari da abun da zaka dubawa shine dukkan majalisun nan biyu ba su mai da ra'ayinsu ba ko kuma ayyukan su wanda suka shafi talakawa ba a ƙasar nan. Wanda kuma ya kamata a ce a matsayinsu da talakawa suka zaɓe su suka kai su a wannan madafun iko, ya kamata a ce sun laja'a wurin diba maslaha ta talaka a cikin ƙasar nan.
Amma ana ganin sun yi tsari suna baiwa mutanen su tallafi.
Ai idan aka zaɓe ka, kai na al'umma ne, ba kuma na iya tallafi ba ne. Malam Koro, tallafin da za a ba al'umma, Malam Bahaushe yana cewa to a nuna maka hanyar da za ka kama kifi, wato ya fi a zo kullum ni in kama kifi in baka ba tare da ina zuwa da kai ba ina nuna ma da za ka kama kifi.
Na'am.
In ka duba musamman arewacin Najeriya, talauci da jahilci a arewacin Najeriya kamar gidansa ne da in aka yi magana a Najeriya. To kuma 'yan majalisunmu kana ga a wata ƙididdiga da aka hitar cikin 'yan majalisunmu za an samu kusan 100 da kusan 20 wa'anda tun da aka zaɓe su a wa'annan madafun iko, wato babu wani kuduri da sun ka tashi sun ka taɓa kaiwa a majalisa. Kullum zaunan su suke suna zaman dumamar duwawu kawai. To a ce dan majalisa yanzu a arewa wanda ya zo da arewa har zai iya yin ya yi zaune ya shekara bai taɓa tashi ya ce ga matsalar da talaka ne suke ciki ba. Daga cikin 'yan majalisa suna haɗa ɗan majalisa ta wato Santa na Abdulaziz Yari. Wa'anda a ce jihohin arewacin Najeriya jiha ita ce kaɗai daga bala'in da ya addabi al'umma da suke yankin. To kaga a ce kuma wato har suna iya yin zaunan su saboda su suna cikin ƙorciya, sun cika gidajensu da shinkafa, sun cika gidajensu da kuɗi. Mu wannan abun masifa da take damun al'umma bai dame su ba. To kaga ce kuma wannan majalisa a matsayin ta wanda talaka suka kawo ta, to domin Allah talaka bai wata rawa da sun ka taka ba. To ya kamata lalle in ana son a yaba ma majalisa, kai ko wace irin gwamnati in kana son yaba mata, kada ka jawo wanda wai ko yana kusa da gwamnatin, zo ga talakan da aka mulka wanda shi ya zaɓe wa'annan shugabanni, ka tambaye shi, shi zai faɗa maka tsakani ne da Allah, dan talaka baya karya, in ya ga abu a ƙasa zai faɗi ya gani a ƙasa. Kana ganin yadda arewacin Najeriya take dai, matsala dai ta tsaro ba sai an gaya maka ba, matsala ta jahilci ba sai an gaya maka ba, matsala ta talauci ba sai an gaya maka ba. Yan majalisun nan babu wani ɗan majalisa da zai tashi ya kawo kudurin kai dole fa a daina kashe mu a ƙasar nan, kai dole fa 'ya'yan talakawa su samu ilimi ingantacce, kai dole fa 'ya'yan talakawa a ba su harkar sana'a su riƙe 'yan uwansu da 'ya'yansu. To ana nuna wa ɗan siyasa mu abin da muka zargi sun san da wa'annan kudurruka, amma ba a kawo su a majalisa saboda in an kawo su mu da muke zaɓen su za mu waye, Ba za mu je mu yi harka ta shaye-shaye ba, ba za mu je mu yi harkar banga siyasa ba. Shi yasa a ba su kawo wannan kuɗin ruwa domin a kawar da su a arewacin Najeriya. Don haka mu wannan majalisa gaskiya ba su taka rawar da za mu zuwa mu yaba musu ba. Majalisar da ma muka iya yaba ma, wato majalisar da Bukola Saraki ya wakilta, wannan majalisa duk inda za a yi son zuciya, shugaban kasa zai son zuciya, majalisa ba ta bari, sai dai a yi faɗa da ita a ce ba ta da biyayya. To wannan shi muke so jagoranci, ba wai ku zama yan amshin shata ba. A gaban su aka cire tallafin man fetur, kuma sun san zai azabtar da muwa. Me yasa ba su taka birki ba? Kuma haƙƙi ne wanda sai an kai masa sun amince, sun tabbatar da cewa lalle a matsayin su masu kare al'umma, in an yi haka zai cutar da al'umma. Amma ba mu ga daga gare su ba. Da haka wannan yan majalisu mu dai muna tare da su, a ga mu dai ga mu ga su da Allah. Amma duk wanda ya muna abin kirki ya sani, wanda kuma ya kiyaye da mu daga matsalar da ke damu da mu bayan mun zaɓe shi. Soyayya ƙarshen soyayya ka zaɓi ɗan majalisa ko kuma gwamna ko shugaban kasa, wanda wannan ƙuri'a tana iya mai sanadiyar shiga aljanna. To wanda ka ga kaya mai ƙuri'a, ka jawa mai ƙuri'a wanda tana iya zama sanadiyar shiga aljanna tai, amma bai duba cewa wai ya taimake ka ba, kai ya hitar da kai daga bala'i da kake ciki. Kuma wannan ɗan majalisa a zo ma ana talla a
To muna godiya saboda akwai wasu akan layi, akwai wasu akan layi.
To masha Allah, da fatan za ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo wanda muke.
To muna godiya. Suleiman Adebayo kenan ya kira domin tofa albarkacin bakin shi akan maudu'in da muke tattaunawa, wato cikar majalisar ƙasa wato shekara ɗaya. Za kuma ga wani akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barka da wannan lokaci. Me gudunmuwan ka shirin namu ne yau?
Kuna tare da Usman Abdu daga Kano.
To Malam Usman, barka da wannan lokaci.
Ina muku barka da rana.
To na'am, muna amsa.
Kuma ina wa ɗan Alhaji barka da rana.
Na'am, Alhaji na jinka.
Ina godiya.
Ɗan Alhaji, yau dai na ji ka tsage gaskiya, magana ta gaskiya.
Yau ga kuma hulan Kwankwasiyan tana na kan shi.
Kuma hulan Kwankwasiyan na ga tana da na zata ma da yake sallah ce zai cire ya huta.
Eh, zai cire ya huta. Eh, amma ga shi yana dan Kwankwasiya kuma ka ji shi ya koma ɓangaren APC.
Yawwa, ai na ji ya dawo ɓangaren mu ne, sai na ji to gaskiya.
To yanzu ya gane gaskiya kenan.
Yawa, kuma da kike cewa ya kamata idan aka zo faɗar gaskiya a faɗi gaskiya, magana ta gaskiya babu ja akan Barau Jibrin a Kano.
Na'am.
Babu ja a kansa, magana ta gaskiya. Ko a wace yanki kuke, ko Kano ta tsakiya ko ta kudu ko ta arewa, magana gaskiya Barau Jibrin hannunsa ya kai wurin.
Na'am.
Kuma adalcin da Barau Jibrin yake ba ɗan Kwankwasiya ba ɗan APC in ya tashi aikinsa. Kamar yadda yake faɗin cewar kuma Sani Hanga da Kawu Sumaila, to magana ta gaskiya Kawu Sumaila ma ba laifi, amma magana ta gaskiya Sani Hanga kusan ni sai in ce gaskiya shine koma bayan sanatoci a jihar Kano. A cikin da ayyukan da nake ganin yana yi.
Na'am, amma ka je ka bincika?
A to ai Kano nake zaune, shi ya sani inda yake a ƙauyen Gwarzo, ni haka nake a ƙauyen Tamba, a Tambara a ƙauyen Dawakin Kudu, shi ya sani. Saboda haka ai bincike kusa a kansa muke. Kamar yadda kuma bako yake cewa Kwankwaso matashi ne, magana ta gaskiya Kwankwaso ba matashi ba. Mutumin da ya kai shekara 67 ya wuce matashi. Magana kuma ta gaskiya dan Alhaji ba na Kwankwasiya, amma magana ta gaskiya Kwankwaso jarumi ne, shugaba ne.
Na'am.
Domin Kwankwaso ya ɗaga littafin ilimi a jihar Kano lokacin da gwamnatinsa, wadda har yanzu ana cin gajiyar abin da Kwankwaso iya ilimi. Wadda dai a gani na ko ma da Ibrahim Shekarau bai wa ilimi ba kamar da Kwankwaso ya masa ba. Magana ta gaskiya. Yawa yayi wannan yayi aiki, magana ta gaskiya ɓangaren ilimi, kuma shugaba ne. Ko da a yau ko da a gobe Kwankwaso ya samu shugabanci, zai nuna jajircewa da sanin ya kamata. Kuma ba na shakka Kwankwaso ya zama shugaban kasa, yi abin da kowa sai ya sha mamaki.
To ashe kai ma dan Kwankwasiyan ne?
Wa?
Kai.
A ni ba dan Kwankwasiya ba, yana da kai.
Zan baka jar hula.
To.
Magana ta zo ta gaskiya sai a
Ɗalaji ya ce zai baka jar hula.
A ina ina, ai kai na ƙarami ne, in na sa sai rinka rawa.
Ah, okay.
Ba zai ɗaukar jar hula ba, kai na ƙaramin kai.
To muna godiya, muna godiya.
Magana ta gaskiya babu laifi abuwansa. Kuma ne wa shi da Alhaji fatan yadda yake faɗan gaskiya wasu lokutan, to ne masa fatan Allah ya sa ya cika burinsa na siyasa, ko na dan majalisa ne, ko na rep ne, ko na shugaban karamar hukuma ne, mu ne masa fatan Allah ya cika masa burinsa, mu ga irin rawar da zai taka, mu zo mu soke shi ko kuma mu alkhairinsa. Wannan muke muku fatan a wuni lafiya, Allah kuma ya sake maimaita mana sallah da muka yi a wannan karon lafiya. A wuni lafiya.
To muna godiya. To yanzu haka dai ga kuma wani mai kiran a nan. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barka da wannan lokaci.
Yawa da koro, barka da rana, barka da ƙoƙari.
Dan mutanen Dabai.
Barka da zuwa wannan gida da ya sake dawowa mai albarka.
To.
To masha Allah, me gudunmun ka wannan shi namu a daidai wannan lokaci?
Gudunmawa ta ni da zan yi magana a kai, zan yi magana kan majalisu tarayya har ma da na jihohi. Gaskiya da ta Allah, talaka dai bai sunan talaka bai amfani da komai akan waɗannan mutane ɗan majalisu ba.
To amma ana ganin majalisar da ta kwashe shekara ɗaya ba hayaniya, kana ganin ba ci gaba ba ne?
To ai wannan majalisa ta kwashe shekara ɗaya ba hayaniya, ai ana ba su, tana samun abin da suke so ne. Inda a ce a yau ba su samun abin da suke so a hannun gwamnati nasu na ajiyun kansu, da ya kaji su ana rigima, ana ta kawo motion. In za a shekara 8 da su haka, ba za ka taɓa jin cewa sun kuna bakin wake sun ce wani abu ba. Akwai ai akwai wani ɗan majalisa wanda ya kawo wani mutum cewa ana tafiya ba kan daidai ba, wanda kowa aka mishi da aka ce an dakatar da su. Amma ina mai tabbatar maka waɗannan 'yan majalisu na tarayya har da 'yan majalisu na jihohin nan sun zama 'yan ajin shatar shugaban ƙasa, sun zama 'yan ajin shatar gwamna. Abinda gwamna ke so a jiha shi ake yi, abinda shugaban ƙasa ke so a tarayya shi ake yi. Ba wani aikin da suke matalakawa. Kuma ina mai tabbatar maka su ɗau alƙawarin.
To mun rasa wannan kira ito ba da ko matsalan na'ura ko kuma wayarsa. A comrade, kafin mu sami wani kira na gaba, wato masu kiraye-kiraye kusan dai suna ta magana ne akan abin da ya shafi wato ita wannan majalisa. A wato za ku kuma ga wani akan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum. Yawa, Habu Oga ne mai kantin sauƙi da bai sake dawowa.
To muna jin ka.
Nake cewa tun da dai har aka rasa cewar su tsaya su tsayar ma da talakawan da suka zaɓe su amana. Ina mai tabbatar maka cewa duk abin da suka samu a gwamnatancen wallahi ba zai albarka ba. Saboda duba da cewar ƙasar nan ana cikin mawuyacin hali na halin haƙula'i da matsalar tattalin arziki na talakawa, ba su da kuɗi a yanzu. Abincin da ake samu ya yi kaɗan. Musamman mu nan jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Kaduna. Muna cikin tashin hankali na 'yan bindiga ɗin nan. Shin kaji wani ko wani minista ko wani kwamishina ya ce a tafiyar da ake a yanzu ba daidai ake yi ba? Duba da cewar kullum mutanen nan suna kwashe mutanen nan, kuma ana kai farmakin nan, har ya zuwa yanzu an ƙi a daina wannan abin da ake yi. Akwai wani ɗan majalisa da zai wannan abun? Saboda haka mu a tunanin mu gaskiya talakawa waɗannan mutane ba sa yin komi, ba sa mana gudunmawa komi. Suna yi ne don su kare aljihunsu, aljihun suke karewa, kuma ba su taɓa yin magana ba in dai ba an taɓa ainihin albashinsu ba ko kuma wani abu da suke samu a ƙarƙashin gwamnatin nan. To lallai abin da muke jawo hankalin 'yan majalisun nan, ko ba don komi ba, talaka zai iya musu komi. To akwai ranar gobe kiyama, ranar gobe kiyama ina mai tabbatar maka sai sun ansa da samun akan alƙawuran da suka ɗaukar matalaka cewa za su kare ainihin jininsu da dukiyarsu da rayukansu da dukkanin mutuncinsu. To duk ba wannan abu da aka samu, na tabbatar sai sun ansa wannan kiran. Fatan mu a nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni adalai na gari waɗanda su tausaya mu talakawa, ba irin waɗannan shugabannin ba. Jeri ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Abu Oga, muna godiya da wannan gudunmawar naka a daidai a wannan lokacin. Za kuma ga mai kira na gaba. Wa alaikum salam, da muke tare?
Kana magana da Bala Bako daga nan Kagara, jihar Niger, ƙaramar hukumar Rafi.
To Malam Bala, barka da wannan lokaci. Me gudunmawar naka a shirin nama daidai wannan lokaci? Muna tare da kai. To bisa ga dukkanin alamu mun rasa Bala daga jihar Neja. To kafin mu samu wani mai kira na gaba.
Amma ina jin ku.
Ok, to muna tare da kai.
Yawwa, na ce akwai matsala na audience, ba mu jin maganan ku a cikin ainihin TV, ba za mu gane wani maudu'i ake magana kan shi.
Na'am, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi wato majalisar ƙasa a lokacin da ta cika shekara ɗaya wato da fara aiki a wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shin ya ka kalli yanayin wato kamun da ita wannan majalisar? Ana ganin majalisar ta kai matakin da za a iya yaba mata, koko akwai wani gurin da kai a ra'ayinka ɗan ƙasa za ka iya ajiye ta?
To magana na zahiri shine sai mu ce Allah ya masu jagora farko, amma yana da kyau a ce su ma a matsayin su shugabanni da 'yan majalisa su yi gyara akan waɗansu abubuwa wanda ke na gaskiya, halin da kasan da take cikin matsalar tsaro da halin da ake ciki na yunwa da sauransu, su yi gyara su ma su duba. Amma dai to ba za mu haɗu na gaba ɗaya ba don abubuwan sun zo sun tada shi ya riga ya hacu. To muna yi addu'a Ubangiji Allah ya masu jagora, Allah ya ba su ikon su ma su gyara.
Na'am, to amin, muna godiya da wannan gudunmuwa naka.
To don Allah batun wajen nan, da Allah na abin nan babu kan ji ku a TV.
Za a duba yanzu nan.
To madalla, to madalla, to madalla.
To muna godiya. To ka kashe wayan naka. A comrade, kaji duk da yawanci kiraye-kiraye ne, har yanzu dai ba mu samu wanda wato yayi ba ma ita wannan majalisa ba. Wasu suna kallon dai kusancewar Ba bambanci tsakanin majalisar baya da ta yanzu. Shin kana ganin dai cewar kamar yadda ita wannan majalisar ta kwashe kusan shekara ɗaya ba a taɓa ganin hatsaniya ba, wasu sun ce ai kawai a jihunsu ne sai shi sa kawai suke wannan shiru. Kana tare da ra'ayin wasu daga cikin masu
Gaskiya ba haka ba ne. Ka san shi adalci zance, adalci shine zance, ba son zuciya ba. Maganar da muke shine akwai waɗanda suka taka rawar a zo a gani a wannan shekara ko babu? Sai na kawo maka misalin da ni nawa sanatan ba jam'iyyar mu ɗaya ba. Ka fahimci lissafi na? Amma ya yi nasara tun daga majalisa ta tara zuwa ta 10 nan. Ka fahimci wannan lukoro? Saboda haka su mutane suna kallon jami'in yan majalisa. Idan naka bai maka ba, domin tun da wakilai ne, ba kuma ra'ayinsu ɗaya ba, ba jam'iyyar su ɗaya ba, to dole za ka samu a cikin mutum 109 bai a ce dukkan su bai ba. Ba adalci a wannan. Ko a cikin mutum 360 ka ce duka ba su yi ba.
Za gashi mun samu
Saboda haka Sanata Barau.
Da wa muke tare? Eh, da wa muke tare? Da wa muke tare? Na'am, muna jin ka.
Da Suleiman kuke tare.
To Malam Suleiman, muna jin ka.
Suleiman.
Na'am.
Ra'ayi nawa shine a majalisar nan abin da suke yi baya yin kyau ba. Abin da ya kai su wurin su tsaya su yi ma talaka aiki, ba aiki su tsaya suna yi ma talaka ba, sai sun je suna nema na a su.
Suleiman daga ina?
Suleiman daga Taraba State, Wukari.
Ok, to Malam Suleiman, muna jin ka, ci gaba.
Daga Taraba State, Wukari.
Eh, muna jin ka, ci gaba.
Shin gudunmawa da zan bayar a kan shirin wanda kuke bayarwa yana da kyau sosai. Allah ya sake kara hikima wanda kuna ba mu dama mu faɗa abin da muke so. Majalisar nan kaga sun je na nema a jihun su ne, ba wai don sun je ya taimakon talaka ba ne a wurin.
To har da 'yan majalisun da suke wakiltan ka, ba wani wanda kake ganin za ka iya ba ma?
Na?
Na ce 'yan majalisan ka wanda suke wannan majalisa ta kasa, ba wani wanda kaga kwazon shi za ka iya ba mushi?
To bai yi abin da zan yaba mishi ba, dan yaba mishi.
To.
Bai yi abin da dan yaba mishi ba, shine abin da ya sa baran yaba mishi ba. In ya yi abin da dan yaba mishi, dan yaba mishi.
To muna godiya.
Eh, sano.
Eh, muna godiya.
Eh, su kada yin gyara sosai. Shekara da na ba abin da suka yi, abin da ba rushe Najeriya ne suka yi ba, ba abin da suka yi.
To.
Sai rushe da ƙasar nan suka yi. Yunwa ma ya gagare ma ƙasar nan, ba abin da suka gaya ma shugaba Tinubu ya canza a ciki. Sai kawai yunwa ne suka adabai mu a ƙasar nan a mulkin su ma. Mu da muna ce Allah ya ƙwace mana yancin mu daga hannunsu.
To muna godiya.
Yawa, sunu barka. Yawa, sunu.
Ka kashe wayan naka. To Suleiman kenan daga Taraba, shi ma ya kira wato ya tofa albarkacin bakinsa akan maudu'in da muke tattaunawa akan cikin majalisar ƙasa wato shekara ɗaya akan karagan mulki, wanda wato a daidai wannan lokaci yanzu kuma ga mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare?
Ina tare da Kabiru Ɗangai daga Malamawa Gwaryo.
To Malam Kabiru, me gudunmuwanka a daidai wannan lokaci ko kuma a cikin wannan shirin namu?
Ni kawai na kira ne, kuma na kira ne in gaishe ku, sannan in gaishe da ɗan uwa na Sunusi ɗan Alhaji na Malamawa.
To lalle Sunusi Alhaji yana tare da kai kuma yana jinka.
Kare na, ina godiya.
To muna godiya da wannan gudunmuwa naka.
To ni ma na gode sosai.
Na'am, to ka kashe wayan naka.
Okay.
To kamar ɗazu na datse ka kana cikin jawabi, mun sami
Adalci shine zance. Na gaya maka abin da yake a ƙasa.
Yanzu Kuma ga wani mai kira a gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? To barka da wannan lokaci, ka ƙara daga muryanka, ba ma ji sosai.
Allah sarki, ya gaji a gida ga guri.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Me gudunmuwar naka wannan shirin na madino lokaci?
Allah sarki, Allah. Tare daga Taraba.
Eh, shine ce me gudunmuwan ka wannan shirin namu?
Alhamdulillah, mun gode Allah da kuna mana wannan shiri wallahi tallahi.
Na'am.
Kuma ina cikin gida ma sai da na Haruna, injiniya Haruna Manu.
To oh, kai ma kana da wakilin da kake ganin zaka iya ba mushi?
A sosai wallahi.
To wasu suna cewa ita wannan majalisa kusan duk sanatoci da 'yan majalisar wakilai ɗumama kujera suke, amma kuma kai gashi ka zo ka ce kana yaba ma naka. Muna jin ka. To bisa ga dukkan alamun da kake akwai dan matsalar na'ura, Ba ma jin ka sosai. Comrade, muna jin ka.
Yawa, a cikin abin da nake so in faɗa shine adalci shine zance, shine magana. Ita kuma gaskiya in ka riƙe ka huta. Duk masu kiran wayan nan, ina maka magana ta gaskiya, ba ma rantsuwa mu a harkar mu ta siyasa, amma ana da tabbas da suna da sanatoci irin Sanata Barau I Jibrin ba dai ba wanda zai korafi. Da yan majalisar tarayya suna da masu kamanta ayyukan alheri irin abin da Barau Jibrin ya lokacin yana dan masa tarayya 1999 zuwa 2003, shekara 24 ta gabata. So, to wakili ne wanda ya san hanya, baka buƙatar ka ce Barau Jibrin saboda ayyukan majalisar mako su ne aikin. So da haka idan masu korafin nan, ina magana ne akan cewa ni nawa ga abin da yi, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma kana fahimta lukoro. Saboda haka su ma ina masu fata Allah ya ba su sanata wakili nagari wanda ake sa a gaba a je biki irin Sanata Barau Jibrin Maliya. Ba mu harkar APC.
Yanzu ga mai kira na ƙarshe da za mu ɗauka wannan shirin namu yau. Da wa muke tare?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Akari an yi lafiya, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya sallah?
To sallah alhamdulillah. Kuna tare da Alhaji Kasko Donga daga Taraba State.
To Malam Alhaji, barka da lokaci. Me gudunmun naka wannan shirin namu?
Gudunmawa nan da nake a cikin wannan shirin nan da ake yanzu. Wallahi ina kalubalantar ɗin sanatan mu na Taraba Sauran Taraba South.
To shi ma kai ma baka yaba da wakilcin shi ba?
Wallahi ban yaba ba, kuma mabici yake ko a nan majalisar dattawan ne.
To amma ka taɓa ziyartar shi ka mai korafi akan rashin wakilcin da baya mu kai da baka yaba ba?
Wallahi da kai ne ba kaɗan kaɗan ba wallahi.
To amma ai shekara ɗaya ne, ya kamata a musu uzuri ko shekara 3 nan gaba kila ba mamaki.
Wallahi murma uzuri shekara ɗaya ya wuce wasa. Akwai ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar Donga da Takum da Usa, ƙoƙarin da yake ba na wasa ba. Amma shi wannan kwata-kwata ba abin da yake iya sa mutane, in ka kira shi ma ba ya ɗauka wayan mutane.
Na'am, amma ita ma wannan majalisa ta 10, kana ganin akwai abin da kake ganin ta yi na kawo ci gaba a ƙasa wanda yake zaka yi ba mata ko babu?
To muna je musu fatan alheri, Allah ya ba su ikon mana abin alkirki a ƙasa.
Na'am.
Kamar muna jimamin tsohon sanatan mu na Taraba South, ta Emmanuel Bacha, wannan abin da mana Taraba South sai alheri ko sai mu ce Allah ya saka masa da alheri.
To amin.
Amma wannan na yanzu bai ɗauke bai gaje shi bai ɗauke halinsa ba.
Na'am.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Amin. To muna godiya, kai ne mai kira na ƙarshe wanda za mu
Ake da ɗan Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiya, ni ɗan Gandujiya ce.
A kai ɗan Gandujiya ne ko?
Ni ɗan Gandujiya ne, wannan ɗan Alhaji kuma ɗan Kwankwasiya ne, ni ɗan Gandujiya ce.
Eh, to shikenan.
Zan ba shi Zan ba shi jar hula.
Akwai Gandujiya ne a Taraba? Wai zai baka jar hula.
A ni ba na buƙatar jan hula, ina so jan hular Gandujiya ce.
To muna godiya, muna godiya.
Dan Alhaji ya sa godiya nake.
Muna godiya. Comrade Abdulmalik Haruna Tambol, a duk da lokaci na nuna mana alamu, a duba da cewar duka mun kwaso bayani akan abin da shafi ta wannan majalisa ta 10, mun kalli yadda wato ita majalisar ta cika shekara ɗaya wato a daidai a wannan lokaci. Kaji yadda masu kira suka kira, wasu sun yawa, wasu kuma suna cewar lalle ta wannan majalisa ba ta da bambanci da na baya, wasu kuma suna kallon cewar ai dalilin da yasa majalisar ta shiru kusan kila su suna amsan kasan su ne, dalilin da yasa kenan baka jin wani hayaniya. Wannan ita kuma wannan majalisar baka iya yin bambancin dan ada da kuma wanda yake jam'iyyar wato a gwamnati, duk da a baya ka yaba masanatanka da kuma wasu 'yan majalisu waɗanda suke wannan a majalisa. Shin kana da wata shawara da za ka iya ba ita wannan majalisa ta 10 a daidai wannan lokaci?
To gaskiya ne ba za a rasa ba. Kamar yadda su 'yan majalisun sun sani cewa abin da ya kawo su a majalisa shine wakiltar al'ummarsu ta hanyar fuskantar su, su saurari ƙorafe-ƙorafensu, buƙatocinsu. In har buƙatoci ne waɗanda za su iya aiwatarwa da kansu, sai su aiwatar. In wasu buƙatoci ne waɗanda suke buƙatar sa hannu na ita gwamnatin tarayya kamar sha'anin tsaro, sai su zo su gabatar da waɗannan buƙatocin a gaban majalisa. To ina ƙara jan hankalinsu a kan su kiyaye wannan nauyin da yake kansu, su sani cewa wannan nauyin nauyi ne wanda ya ɗoro a kansu, wanda ba a nan duniya kawai za su gama da shi ba. In sun je lahira za a tambaye su. Nauyi ne kuma kiyo ne an ka ba su. Kamar manzo Allah ya faɗa mana cewa dukanmu makiyaya ne, kuma dukanmu za a tambaye mu akan abin da an ka ba mu kiyo.
Na'am. To
Saboda haka muna musu fatan Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyi, ya riko da hannayensu.
Na'am, Comrade Sunusi Dalaji, na dawo gare ka duk da lokaci na nuna mana alamu. A ƙarshe, wani shawara za ka iya bai wannan majalisa ta 10 da kuma shugabancinta akan hanyoyin da ya kamata su bi, musamman a lokacin da talakan ƙasa suke tsitsitsi akan abin da za su ci, akan hanyar da za su lalubo da su da ɓangaren zartaswa domin ganin wato an samu mafita akan abin da ya shafi tattalin arziki?
To da ko shawara zan bayar ko kuwa abin nan zan yi gaba, wannan sallama zan yi da masu saurare?
Eh, muna jin ka dai.
Yau wato idan shawara ce, irin abubuwa na alheri da Sanata Barau Jibrin Maliya yayi, ina ba majalisar ta 10 shawara su copying idea din shi.
Na'am, wato hikimominsa.
Kwarai kuwa, domin na gaya maka kamar yadda dan Kano ya kira dan Tamburawa, dan Dawakin Kudu ne santarar kenan, amma babu wani wanda ke siyasa a jihar Kano da ke kalubalanta cewa an zaɓen tumun dare akan Sanata Barau I Jibrin Maliya, babu shi. Kwankwasiya muke yi. Na gaya maka a Gwarzo Local Government akwai yan kwankwasiya da yawa da shi suka zaɓa saboda ya cancanta. In ka aje Barau ka yi asara a siyasar Kano ta Arewa. Saboda haka idan bango ya tsayu, to mu dai mu ƙara bangon kyau da kwari. Ɗaya kenan. Na biyu, mu Kano mun fi kowace jiha sa'a a Najeriya, mun fi kowa dacen gwamna. To sanatocin ma guda uku mun yi sa'a saboda Sanata Rufa'i Sani Hanga gogagge ne wanda ya san hanya, yana ma cikin shi ma shugabancin majalisar dattijai zango na 10 tun 2003 ya zama sanata zuwa 2007, bayan shekara 20 sannan ya ƙara zama sanata 2023 kenan. Kaga wannan ba za ka ce bai sanya ake aikin majalisa ba, kuma ya yi rep tare da jagora Kwankwaso tun 1991 zuwa 1993. Wannan kenan. Shi ma Sanata Kawu Sumaila gogagge ne wanda ya yi House of Rep shekara 12 sannan ya zama sanata. Duk irin su Abdulaziz Yari, Tambuwal, da abokanin shi ne a majalisa. Saboda haka mu jihar Kano mun yi dace, mun yi sa'a. Zangon shekara ta 2023 shine zangon da Kanawa suka fi sa'a. Rep ɗin 24, muna masu fatan alkhairi, muna taya su murnar cika shekara guda a ofis. Sanatocin mu guda uku, muna musu murnar shekara ɗaya a ofis. State Assembly namu guda 40, su ma gabaki ɗayan su muna musu fatan alkhairi, muna musu murna. Saboda haka mu muna kallon alkhairai da aikace-aikace na alheri da wakilcin da ake yi.
Kiranka na ƙarshe a cikin saƙon ɗaya.
Yawa, to kiran da nake yi shine al'umma muna faɗan cewa in mun ga gaskiya za mu bi. To shine adalci. Na daɓa faɗa a nan, me za a yi a gyara Najeriya? Na ce sai mu addu'a Allah ya bayyana wanda gaskiya. In mun ganta to mu kama, ba wai mu kama a baki ba ko ra'ayi, mu cire son zuciya, mu faɗi gaskiya akan kowa ne. Saboda haka mu mun fara, duk inda ɗan kishin ƙasa yake a majalisar nan su 360, ko House of Rep, ko kudu ko arewa, ko motion wani ya kawo wanda muka ga na kishin ƙasa ne, za mu ga mai baya. Saboda haka muna fatan alheri ga al'ummar Najeriya da suka yi zangon wannan shekara ɗaya a mulki. Addu'o'inmu da ci gaba da ba su shawara su wakilan mu din na iya taimakawa sauya tunani, amma mu tura wakili ba ma iya kai mai takarda mu ce abu kaza muna son yi mana. Saboda haka kan mi korafi.
Kalamanka na ƙarshe, wani kira kake da shi ga 'yan Najeriya?
To da farko kira na zai tafi akan matasa kamar yadda akan su na yi magana, wanda ina kira akan su akan lallai lallai mu dage akan neman ilimi kuma mu yi amfani da shi, kuma mu dage akan sana'a, mu fake gaskiya a ciki da amana. Sannan kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya ina kira akan mu fake gaskiya da amana, kuma mu duƙufa sosai akan addu'a da fatan alheri ga Najeriya.
To duba da yanayin lokaci, wato a nan za mu ja laliban shirin namu na yau. A madadin bakin namu, Kwamar Sunusi Dan Alhaji, wanda yake yau gashi hulan da ya jaci, amma kuma mun shi ya tsage wani bayani wanda yake nuna cewar wato ya yaba wato sanatan shi na wato Kano ta Arewa, wato Sanato Barau Jibrin Maliya, sannan kuma shine mataimakin shi majalisar na wato na kasa, sai kuma Kwamareta wato Abdulmalik Haruna Tambuwal, wanda yake ya yi tattake tun daga jihar Sokoto ya kawo mana wannan ziyara. To muna godiya duka a madadin su, a wanda a madadin hukumar gwamnati Kaftan TV Hausa, ni Yusuf Shehu dan mutanen Lokoran jagoran shirin a yau nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.